'Yan sanda ta wannan jiha ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu yadda da zaman kashe wando ba a cikin wannan al'umma da ake ciki. Bincikenmu ya gano cewa zaman kashe wando shi ya haifar da sara suka, shi ya haifar da shan miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye na ba gaira babu dalili, har ma da sai da su kansu miyagun ƙwayoyin. Saboda haka rundunar 'yan sanda ta himmatu, ta miƙe tsaye wajen yaƙar duk wanda ya ce zai yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Za mu yaƙe su, za mu yaƙe ku. Mu fatarmu kowa ya zama mutum nagari mai dogaro da kansa, ba ci ma zaune ba. Wannan shine saƙonmu ga al'umma. Ba gudu, ba ja da baya, kuma babu wani sassauci ga wanda bai san mutuncin kansa da al'ummar da yake a cikinta ba. Wannan shi ne saƙona.
Wasa! Wasa!
Na ji an ce kana nema na, gani. Wane ne kai kuma wani dalili ne kaka ƙofar gidana?
Sunana Sirajo Ƙani Mutuwa.
Malam Sirajo kenan. Ba sanin sunanka shine abin da nake matuƙar so in ji ba yanzu, illa ina so in ji wani dalili ne kaka ƙofar gidana.
Alkhairi ya kawo ni a wurinka, ba sharri ba. Da a ce ka iya lissafi, da na baka wani aiki. Ka lissafa rayuwanka daga lokacin da ka shiga aikin ɗan sanda har izuwa yau. Nawa ka samu? Wane irin abinci kake ci? Wace irin makaranta ɗanka yake yi?
Sanin lissafin maƙaryata irin ku ba abu ne wanda ya kamata a ce dole sai ya zo daidai ba. Illa kawai ina mai ba ku shawara akan ku zama mutanen kirki. Daga wannan kuma zan iya ce maka kama kafarka daga yanzu, yanzun nan ka bar ƙofar gidana. Idan kuma ba haka ba, faranka zai ɓaci. Na gaya ma.
In baka aminta ba, zan bata hanyoyi da dama wanda za a tirsasa ka sai ka dawo mana da kayanmu da ka ƙwace. Ƙofar gidanka zan bari.
Ƙofar ga kes ɗin nan mutanen nan.
Alright, ajiye shi a can zan zo mu sai. Okay. Ajiye mu.
Yawa sansa.
Constable.
Yes, sir.
Ka je OC na kiranka.
OC.
Yeah.
Okay. Corporal. Ai booking ɗina, oga yana kira na.
Alright. Je ka ka da.
Yawwa. An da aiki.
Corporal.
Ina sauraron ka.
Wajen ki muka zo.
Alright, ina jin ka.
Allah wani alfarma muke nema a wurinki da ki taimaka mana.
Kinga, Joy, kin san ke mace ce. Da Allah muna so ki je ki samu Inspector Khalil. Ki lallaba mana shi domin mun yi mun yi da shi yaƙi.
Ta ina zan lallaɓa shi? Ta ina zan lallaɓa shi?
Kin gane? An wannan wiwin da aka kama yana ta struggle. Yana ta bi zai ba da kuɗi masu yawa. Su fa wannan kayan suna da alaƙa da kayan ɗan mai gari.
Kuma ya yi alkawari zai ba da kuɗi sosai. Kin ga za ki ɗan samu wani abu, za ki ɗan sa aljihunki domin kin ga ba ai allowance ba, ko ba haka ba ne?
To kuma ci mu ci kuma ai ba laifi ba ne ai.
Idan ba ku da irin naku tunani ba, ina nake da right ɗin da zan je in kalli fuskan Inspector Khalil in ce mishi ya sake ya yi dismissing wannan case ɗin? Ina nake da wannan right ɗin? Ai duk abin da ya fi ƙarfin Inspector Khalil ba na tunanin ni zan iya shi, saboda zuciya ba ta fi zuciya ba. Sannan kuma ina so da za ku bani dama gobe ku zo in ɗauke ku in kai ku wani guri ku ga abin da na gano ma idona. Ni na san idan har kuka gani, insha Allah za ku san me nake nufi akan haka.
To, mu je mu gani, amma dai wannan hanyar dai muna kanta.
Kar ka damu, gobe in kun fito office kafin mu fara aiki insha Allah za mu je.
Mu bi alama za ki mana.
Bilhaƙi, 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 bilhaƙi.
Wai me yake damun kan daga kwana 2 ɗin nan gabaki ɗaya baka samun bacci?
Wato damuwa ta guda ɗaya ce a kullum, shine ina matuƙar jin tsoron ranar da Allah zai kama ni da laifin rashin sauke hakkin iyalina.
Bai kamata ka dinga zargin kanka akan abin da baka da iko a kansa ba. Kaga duka duka albashin nan naka ba wani albashi ba ne. Kuma gashi baka samun shi cikin lokaci. Sannan kan a baka shi sai an gama wulaƙanta ka. Ni dai shawarar da zan baka har gobe, ya kamata ka yi ƙoƙari halak ɗinka dai ƙarancinsa. Ni idan ka kama cikin farin ciki nake. Haram kuma duk yadda take, kar ka kuskura ka sa ta a cikin harkar aikinka.
Gaskiya ne. Kuma na ji matuƙar farin ciki da wannan shawara taki, zan kuma ɗauke ta insha Allah a matsayin madubin aiki na, ba zan taɓa ciyar da mu da haramun ba. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Ya kamata ka kwanta ka yi bacci.
Insha Allah.